To kai ku karnan 'yan tarayya, ta nan kun ka bullo ko? To ku yi kaɗan. In ma Turawa suka ba kuɗi ko kuma 'yan tarayya suka ba kuɗi don ku ce ku yi ma, ku ɓata dangantakan mu da Mali, ku ɓata dangantakan mu da Burkina, wallahi ku yi kaɗan. 'Yan tarayya ku yi kaɗan, karnan tarayya ku yi kaɗan. Ku tai ku nemi wani wuri ba nan ba. Ba wani wanda zai ɓata mana dangantakan mu da Mali ko da Burkina. Mun ƙi ban ma Najeriya. Najeriya minahika ban ma yin Najeriya. Kuma 'yan tarayya wallahi ku yi kaɗan. Don kuna ba mutane kuɗi su tai suna ta wani farfaganda ta banza, wallahi ku yi kaɗan. Ta Allah ba taku ba. Munafikan banza, maciyatan banza.
Iya cikin ƙoshin lafiya. To ‘yan uwa, da farko muna muku fatan alkhairi, malummanmu, sarakunanmu, manyanmu, dattawanmu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, kuma rigingimin cikin wannan zamani Allah kare mu da shi. To alhamdulillah. Yau magana da zan yi akan magana ne na tsohin jakadodi ko wasu lauyoyi da ake tambayar su a ra'ayin malamai, suna ba da ra'ayinsu akan Nijar, ƙasashe guda uku na ƙungiyar AES da suka huta daga cikin ƙungiya da ake ce ma ECOWAS. Alhamdulillah, ni dai a tunanin da nake yi, manyan arewacin Najeriya akwai irin su Ali Ndume, irin su Sanusi Lamiɗon Adamawa, irin su Sanata Shehu Sani da sauran malumma na arewacin Najeriya masu daraja da manyan dattawa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wato Sani Muhammad, tsohon lauya da kace Abuja, yau wannan wani kin naka ne. Na ji ka ce 'yan Nijar da aka ce ma an huta daga ƙungiyar ECOWAS, kun fara cewa ai shiga Najeriya za ta wa 'yan Nijar wahala, 'yan Nijar za su shiga wahala. To mu dai Allah ya raba mu da wahala. Kuma alhamdulillah malumanmu suna addu'a, mu ma muna yi, kuma manyanmu kullum muna musu addu'a, Allah Ubangiji ya ganar da su gaskiya, Allah shiryar da su akan tafarki madaidaici. Ko shi kanshi shugaban ku Tinubu da ya sa ƙafa ya ture lahihika da duk ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci 'yan arewacin Najeriya da suke ciki. Allah Ubangiji ya shirye shi gane daidai, Allah musuluntar da shi, dan ai dama ba musulmi ba ne. Na ji wani malami kwanan ba fito iya cewa Alhaji Bola Tinubu dattawa ye, ai malam al'umma ya isautul anbiya. Malamai da yawa na arewacin Najeriya na kowace mazhaba babu wanda ba su fito ba suka ce abin da aka wa Nijar zalunci ne. Kuma ƙungiyoyi da kansu masu ilimin cikinku sun tabbatar da ECOWAS abin da ta wa Nijar zalunci ne. Ba a taɓa bai ƙasa a yanke wuta, a yanke magani, kuma har ECOWAS masanan da kansa suka ce ba ta hurumin ta ce za ta ɗau yaƙi ta kaiwa wata ƙasa. A tunanin da nake manya, dubawa za ku yi alaƙar da take tsakanin Nijar da Najeriya wacce tun kafin a kafa ƙungiyar ECOWAS. Ku yi tunani ku gani. Yau halaccin da Nijar ta muku da karamci duka na taimakon da ta muku gaba ɗaya kun sa ƙafa kun ture saboda mutum ɗaya wanda ake kira Bazoum. 'Yan Nijar da 'yan Najeriya duka abin da nake so ku bani hankalinku. Wasu suna ganin akwai wanda suka riƙa ba da ra'ayoyi cewa a kashe Bazoum, a kashe Muhammadu Isu. Kashe Bazoum da Muhammadu Isu shine mafita? Amsa ita ce, kashe wa'annan mutanen guda biyu ba shi ba ne mafita. Domin sabili da abin da ya sa ko da an kashe su, ba kashe su ba ne zai ka ƙarshen matsalar Nijar, ko ku a'a Nijar za ta huta. Saboda shi kisa abu ne mai wahala, rai rai ne, ɗan adam ne. Sai dai kuskuren da suka yi, sun keta dokar Allah, sun mance da cewa mulki Allah yake badawa, zai amshe kuma bai wanda ya ga dama. Amma manyan Najeriya sau tari in na zamna ne tunani daga cikin ku sai in ga wasu kikikaka da ake su suke ƙara ciza ta suna busawa akan magunguna wanda ba su dace ba, alhali kuma ku manya ne, kamata ya yi ku riƙe girman ku, ku san magana da za ku haɗe akan sojawanmu, akan mahukuntanmu, akan 'yan ƙasarmu, amma ba wannan kuke ba. Kuma sau tari in ka shiga social media ka gani masu tsokalo rigima a taɓo 'yan Nijar, 'yan Najeriya ne waɗansu daga ciki suke yi. Ɗan Nijar har yanzu bai taɓa kashe kamera ba ya zagi 'yan Najeriya ko taɓo su. A'a, ɗan Najeriya daga cikin waɗansu wanda ba sa kishin Najeriya su ne za a tsokalo wani abu. Amma manya ai ya kamata ku yi magana mai kyau cewa za mu shiga wahala, to Allah ya raba mu da wahala, Allah Ubangiji ya sauke mana wahala. Dan da yake ba abun mamaki ba ne, dan akwai manyan banza daga cikin shugabannin Najeriya waɗanda irin su wannan ambasadar ɗin naku na Ingila na banza, wanda ku yi tunani tsabar daƙiƙanci, Abuja aka shiga capital, yallan gidan mutum guda aka kwashe, aka kashe yarinya ƴar ƙarama wanda bata ji ba bata gani ba, kuma wai ɗan ta'adda ya kira aka kai miliyan 100 aka sako sauran.
Wai ku duba wai duk sojojin da kuke ikirari kuna da su za ka kare wata ƙasa, wai wani irin tunani ne gare ku? Ku yi tunani ku ƙari matsalar ku, amma kun sa ƙafa kun shirye duk bala'in da kuke ciki, amma kun ƙwallafa Niger, Niger, kamar Niger dai ita ɗaya ce a duniya aka taɓa juyin mulki. Ɗan uwa, ku mai da hankalinku. Mu ba mu riƙe ku ba a matsayin abokan gaba. Mu ƴan uwa har yau kamar yadda mahukuntan mu suka faɗi haka muka ɗauke ku, amma manyan Najeriya wasu daga ciki gaskiya kun riga kun saka layi, ba daidai ba ne kuke yi. Wallahi kuskure kuke tafkawa. Wannan in na fuskanta ku kuke ƙara haigitsa ƙabilanci. Masu cewa 'yan Nijar za su sha wuya sai sun yi fasfar. Me magana fasfar? Ƙasashen da duka a jona suke guri ɗaya. Ku yanzu wannan kuna ga alheri ne kuke yi. To idan haka nan kuke ga za ta hudda ku, to alhamdulillah, Allah ba mu sa'a. A ci gaba da kai angulu kasuwa, wata ran kulawa in suka zo sa sai ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana Nigerian. Ina muna fata alkhairi, ina gaida ku baki ɗaya 'yan Nijar. Malamanmu da sauran 'yan gwagwarmaya da sojojinmu, Allah ya kare ku, Allah ya kare ƙasarmu baki ɗaya. Yau zan yi magana akan gudunmawa wadda 'yan Nijar, gwamnatinmu mai daraja ya kire mu ya ba mu shawara da cewa ya kamata mu kawo goyon baya ga ƙasarmu. Wannan hannun ga mutane sama réseaux sociaux sun ɗauka akan siyasa da cewa wannan gwamnati ta kawo muna tsanani, ta kawo muna har muna contribution, har muna ana ɗiban muna dala 2 akan abin da muke tura ko muke yin mega. To yan uwana, wannan shi yasa zan zo in ɗan waye muna kanu mu yan uwa baki ɗaya yan Nijar. Ku sani yan Nijar, milirikan muna duk bayan miliyoyi ne ƙasar Faransa ta yi muna bloqué don ba mu cewa UEMOA. Saboda wannan UEMOA ƙasar Faransa ne yake. Foto ne a ce Banque Centrale de l'Afrique, des États de l'Afrique de l'Ouest, banki na ƙasashe masu cin Faransa fa na ƙasar yamma kamar CEDEAO, shine ake kira da UEMOA. Wannan UEMOA foto ne duk kuɗaɗenmu wanda ke la zone franc CFA, wannan ƙasa 14, kuɗinmu duka suna Faransa aje. Duk abin da za a samu ƙasa Faransa take bado shi. Wannan 10 francs da kun ka gani ana badawa, an tambayi mu ne mu ba da shi, kuma wannan haɗin kai ne. Ya kasa kuɗinka cikin mega, ‘yan Airtel suka jaye ma kuɗi, ‘yan Orange suka jaye ma kuɗi, ka sa mega a jaye don ka taimaka ma ƙasar ka da dala 2. Ku diba ƙasar Mali, dala 10 ake hiddawa idan ka sa karti ta dala 100 ko ta jika, ana hidda dala 10. Da su Assimi Goïta ya sayo makamai kala-kala wanda ba wata ƙasa nan cikin Afirka wanda ta iya tunkara ƙasar Mali da faɗa, saboda suna da kayan yaƙi.